Barkanmu da dawowa a cikin wannan series namu mai suna Koyi Excel. A wannan bidiyon za mu tattauna akan conditional formatting. Ana amfani da shi ne domin a sawwaƙe kallon data. Misali, yanayin yanda za ka canza kala, yanda da ka kalli guri kaza ka san cewa wancan sun yi failing, wancan sun yi passing. Ba sai ka tsaya kana ta kallo ba, kana dara ido kana kallon, kana gano su waye ke da sama da 50, su waye ke da ƙasa da 50. Da ka yi conditional formatting, za ta yi ma formatting ta hiddo ma wanda suke ƙasa da kaza su yi kala kaza, wanda suke sama da kaza su yi kala kaza, ko kuma tsakanin kaza zuwa kaza su yi kala kaza, tsakanin kaza zuwa kaza su yi kala kaza. Hakan ne zai baka sauƙi, kana zuwa kana kallo za ka san cewa ai ga wanda suka yi failing, ga wanda suka yi passing. Da farko, da ka tashi za ka yi highlighting ɗin cell ɗin da kake so ka yi ma conditional formatting ɗin, sai ka zo ka taɓa, ga nan daga nan sama za ka ga conditional formatting wajen style, ga nan. Misali, ka ce duk wanda yake sama da 50, 51, a ce a sa mai wannan kalar. Ga nan kun gani, wannan yana sama da 51, wannan yana sama da 51, wannan yana sama da 51, kun gani? To idan kuma so kake ka gano waɗanda suke ƙasa da 50, su ne waɗanda suka yi failing, sai ka zo ne ka taɓa less than, shi kuma less than shi ma sai ka sa musu, kun gani? Amma bari mu cire wancan condition ɗin, wancan condition ɗin har yanzu yana nan, sai mun cire wancan. To sai mu ce waɗanda ke less than 50 su za a sa mawa. Kun gani, ga nan sun hiddo mana waɗanda suke less than 50, su ne suka yi failing. Idan ka tashi yanda aka ka hiddo mutanen ka wanda suka yi failing, da ka tashi ka taɓa, in mutum ya kalli bidiyon mu na baya yanda muka yi filtering, da mun taɓa filter sai a ce ka yi filtering, sai ka ce filter by colour, sai ka zaɓi wannan kalar. Kun gani, ya hiddo muku su, ga su nan, su ne wanda suka yi failing ɗin. Ina fata kun fahimci abin da na yi. Na yi filtering ne yanda muka yi filtering na wancan namu. Ga nan sai mu shiga filter by colour, instead of mu taɓa wannan, sai mu filter by colour, sai mu taɓa wannan kalar. Kun gani, ga nan mun taɓa ta, ta hiddo mana iyakar wanda ke da wannan jan, wanda muka san cewa sun faɗi. Ga nan ta hiddo mana su. Sai mu je na gaba, bari mu yi clearing wannan. To na gaba shi ne in between. Misali, kana so ka ce wanda suka hito daga, misali daga 60, tsakanin 60 zuwa, za mu gani, zuwa 40 su muke so a hiddo mana a sa masu ja. Ga nan 50 tana tsakani, 60 da 55 tana tsakani, 40 da 60, 46 duk suna tsakani. To ga nan an mana highlighting ɗinsu. Wannan shi ne conditional formatting. Za ta hiddo ma duk abin da kake so ka hiddo cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sai na gaba shi ne equal to. Misali muna da, bari mu sa equal to 650 kai, ga nan ta mana highlighting wanda yake 50, kun gani. Yawwa, sai na gaba text that contain, ga nan dai. To wannan su ne. Yawwa, sai duplicate. Muna so a gano mana wanda yake da duplicate, ga su nan. Ba mu da duplicate, da muna da shi. Bari mu gani, mu sa 60 ɗin. Kun gani, ya gaya mana cewa muna da wata 60 ɗin mun yi duplicate, 70, ga nan duplicate. Yanzu wannan shi duplicate ɗin ana amfani da shi a gano, misali idan mutum ya cika wani application sau biyu, ya cika sau ɗaya ya ƙara cikawa, yana ganin kaman wancan ba za a ɗauke shi ba, sai ya ƙara cikawa. To da sun yi wannan filtering ɗin za su gano cewa, da sun yi wannan condition ɗin za su gano wanda ya yi application sau biyu, ya yi duplicate, za su hidda shi su ware shi, sai su ce wannan bai ma qualifying ba. Ko kuma mutum ya sa account number sau biyu, shi ma da an duba za a yi filtering a hiddo ta, shi kenan a watso ka waje, a yi disqualifying. To wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da muke ce ma conditional formatting. Sai shi kuma data bar, ga ya nan, zai gano Highest number ɗinka shi ne 70, zai riƙa hiddo percentage ɗinka, yana baka chart a cikin data ɗinka, ba sai ka sha wahala ba. Sai wannan shi kuma zai sa masa kaloli tsakani yanda zai yi sauƙin gani da sauƙin fahimta. Ga nan sai icons, ga su nan. In ka sa wannan, za ku ga ya sa muku wanda ke da 70 da 60 da 60 da 70 a matsayin sun yi abin da ya dace. Wanda ke da 50 kuma da 46 su kuma irin ɗan dama-dama. Wanda kuma ke da ƙasa da 40 su kuma an sa musu cancel, ma'ana ba su yi abin da ya kamata ba. Yawwa, ga ya nan dai, su ne wannan icon ɗin, ga su nan. Kuma nan kun gani ya faɗi wanda suka yi 60 da wanda suka yi 70 sun yi abin da ya kamata, wanda ke da ƙasa da 40 su kuma sun yi failing, an sa musu cancel. Duk ga su nan dai. To wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ake magana akan conditional formatting. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking bidiyon nan, sannan ku yi mana comment idan kuna da tambaya. Sai mun haɗe a bidiyo na gaba.